Masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 13. Mun tsaya ne a inda sun fara exam, karatu suke yi sosai. By 12 a.m. suka dawo daga class, kowa gadon shi ya ya kwanta saboda gajiyan da suka yi. Buɗe ido Munira ta yi saboda ƙaran kyamara da take ji. Nabila take snapping bobs ɗinta. Abin da kenan Munira ta ce, don ba yau ta saba gani ba. Waya ta fara yi, da alama da Shehu take yi. Daga cikin wayan ta ji muryar mace na cewa, "Alhaji, kusan 12:30 har yanzu kana waya, da ka zo ka kwanta." Ji da ya ce, "Je ki kwanta, gani nan zuwa, akan wani business muke magana." Ita dai Nabila shiru tai, a hankali ya ce mata, "Baby, mu chat please, sai kin yi haƙuri fa." Da okay ta amsa. Room ya koma kwanciya yana chat da Nabila, matar shi kuma tana gefe, da alama ta yi bacci. Aje wayan shi yayi ba tare da ya fita a chat ɗin ba. Da sauri ya shiga toilet, da alama a matse yake. Yana rufe ƙofa matar shi mai suna Maimuna ta ɗauki wayar. Aiko sai ta yi sa'a wayar bata shiga lock ba. Da pics ɗin Nabila ta fara cin karo da su. Da sauri ta duba profile ɗin. Hoton da ta gani, ƙare mata kallo ta yi, ji take zuciyarta na zafi kamar za ta fito waje. A fili ta furta, "Da me na rage Alhaji? Menene bana mishi? Wani irin maganin mata ne bana sha duk dan ya zama nawa ni kaɗai?" Motsin da ta ji da alama zai fito ya sa ta yi saurin komawa ta kwanta kamar tana bacci. Ɗaukan wayar shi ya yi, pics ɗin da Nabila ta turo mishi ya fara kallo. Take a nan FOMO ɗin shi ta miƙe tsaye. Voice note ta mishi tana faɗin, "Baby na, ka gansu? Na yi missing ɗinka gaskiya, kai ka aure ni. Ya kamata a ce kamar wannan lokacin muna tare." Cikin sanyin murya ta yi magana ba tare da ya sa earpiece ba, ya yi playing voice ɗin amma ya rage volume. Maimuna na jin komai, wasu hawaye ne suka fara zubowa a idonta. Maganganun batsan da Nabila take mishi, tuni sha'awar shi ta motsa. Chat yake da hannu ɗaya, ɗayan hannun shi kuma ya juyo da Maimuna yanda za ta na facing ɗin shi. Hannu ya saka cikin rigarta yana wasa da bobs ɗinta. A cikin zuciyarta ta furta, "Lallai namiji ɗan iska ne. Wato banza can ta tayar masa da sha'awa, sai kuma ya kwantar da ita a kaina." Take a nan zuciyarta ta fara kintsa mata mugun tunani, amma da yake tana da matuƙar wayo ga kuma haƙuri, sai ta so makaranta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata so ta aikata wani abu ba da bai kamata ba. Buɗe ƙafarta ta yi yana ƙoƙarin saka FOMO ɗin shi, da sauri ta haɗa ƙafarta haɗe da tashi zaune, fuska haɗe ya ce mata, "Me haka kuma?" Ita ma haɗa fuskar ta yi sannan ta ce, "Ya za a yi kai sex da ni ba tare da mun yi romance ba? Ciwo kake so ka ji min? Wallahi Alhaji ka canja, da ba haka kake ba." Hannu ta kai ta kamo FOMO ɗin shi. Ji ta a jiƙe, murmushi ta sannan ta ce, "Ka sha magani ne ko menene? Ɗan taɓa ni kai ba wasa ba, da har abin ya tashi haka yana buƙatar sex." Bata ƙarasa maganan ba ya kwantar da ita da ƙarfi. Gani ta idan bata bashi haɗin kai ba, to tsaf zai shige ta da ƙarfi. Da ƙarfi ta furta, "Alhaji, ka dakata don girman Allah." Cikin fushi ya fara masifa. "Kifin matata ce, a duk lokacin da nake buƙatar ki zan kusance ki. Me yasa kike ƙoƙarin canza hali? To wallahi ba zan ɗauka ba. A gobe idan na ga dama auren mata uku zan yi." Yana ƙarasa maganan ya sauka a bed ɗin. Toilet ya shiga, da alama tsarki yayi. Kaya ya saka haɗe da ɗaukan key ɗin mota ya fita. Da sauri ta bi bayan shi tana faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, yanzu idan ka fita ina za ka je?" Ko ta kanta bai bi ba ya fita daga gidan. Bacci take, ringing ɗin phone ɗinta ne ya tashe ta, a hankali ta buɗe ido haɗe da picking call ɗin. Daga ɗaya ɓangaren na ji muryar Mansur na cewa, "Hala bacci kike yi ko?" "Ina fara bacci, mi waya gobe don Allah." "Okay, sleep tight. I love you." Kashe wayar ta haɗe da gyara kwanciya. Nabila ta hango sai danna waya take tana dariya. A hankali ta furta, "Nabila, har yanzu baki bacci ba?" Dariya ta sannan ta ce, "Ban yi ba, ina chat da Shehu. Wai sun yi faɗa da matar shi. Me zaka yana guest house." To Allah ya kyauta, abin da kenan Munira ta ce, ta ci gaba da baccinta. Maimuna matar Shehu yana ta ga rana haka ta ga dare, don ko baƙin ciki da tashin hankali ya cika zuciyarta. Da misalin ƙarfe 8 na safe Alhaji Shehu ya shigo gidan shi. Wata kan Maimuna bai bi ba, yaran shi ya kula akan dining ya aje wayar shi haɗe da key ɗin mota. Aiko yana shiga ɗakin Maimuna ta ɗau wayar. Ta yi sa'a bai canza password ba. Bincike ta fara yi, ta shiga ciki ta fara duba chat ɗin shi da Nabila. A fili ta furta, "To ina pics ɗin da ta tura mishi?" Gani tai duk an yi deleting, da alama Nabila ita ta yi deleting profile. Profile picture ɗin ta yi saving. Sending pics ɗinta ta yi a WhatsApp ɗinta. Da ta ga ya nuna one mark alamun ya tafi, sai ta delete for only me. Yanda Shehu ba zai gane ba. Cikin sauri ta abin da za ta yi ta ajiye mishi wayan. Ta gabanta ya zo ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma bata tanka mishi ba. Wadda ta ɗauka haɗe da kunna data sannan ta WhatsApp. Tana hawa ta ga hoton Nabila, a fili ta furta, "Tabbas mijina mijin mace huɗu ne. Ban damu ba da aure za ku yi. Kalli yarinya har yarinya kyakkyawa, ga kyan sura, sai dai ba kamun kai."
Sister ɗinta ta yi forwarding ɗin pics ɗin Nabila, sannan ta furta, "Husna, kin san yarinyar nan? Ki bincika mun ko a school ɗinku take, ya kuma tarbiyyarta take." Ta yi sa'a Husna na online, aiko tana buɗe pics ɗin, murmushi ɗauke a fuskarta, ta furta, "Ai wannan Nabila ce." Voice ne ta yi mata Maimuna tana faɗin, "Sis Maimuna, ai sunanta Nabila. Ɗakin su ɗaya da Karima, da ina zuwa ɗakin su kafin mu samu matsala da Karima. Gaskiya yarinyar ba ta da matsala, kowa nata ne, tana da kamun kai, ba ta da wata matsala." To shikenan, nagode Husna. Sis Maimuna, amma lafiya kike tambaya akan Nabila? Kar ki damu, ba komai Husna. Lumshe idanta ta yi, wasu hawaye ne suka gangaro a fili, ta furta, "Ta ina zan fara fuskantar matsalar nan? Da ma a ce ba ta yi deleting pics ɗinta ba, da zan iya mata barazana da shi. Dole ta rabu da mijina." Lokaci tafiya yake, Munira da Mansur ba wani waya suke yanzu ba, tunda ta faɗa mishi sun fara exam. Shikenan ya daina kiranta, wai kar ya dame ta. Nabila kuwa har ta sanar a gida ta fitar da mijin aure. Mahaifinta ya umarci ganin shi. Tabbas sun yaba da hankalin shi, amma sun ce ya ba su lokaci su yi bincike, kamar yadda addini ya ce. Tafiya suke suna hira, fitarwarsu daga exam kenan, da alama exam ɗin ta musu daɗi. "Babes, ba fa hotel za mu je ba." Salma ce ta dubi Nabila kana ta ce, "To ina za mu je? Key ɗin gidana na hannuna. Ku zo mu je ku gani. Dan jiya ya ce min za a yi fentin. Gwara na je na gani kar su min abin da ba zai min kyau ba." Bata fuska Munira ta sannan ta ce, "Nabila, ki yi haƙuri, wallahi yunwa nake ji, ba zan iya zuwa ba." Tsaki Munira ta yi, "Banza sarkin cin abinci. Kwantar da hankalinki, gidana da gidan uwar gidana ba nisa, kun ga sai mu shiga mu ci abinci." Murmushi Salma ta haɗe da faɗin, "Shegiya Nabila, wato tun kafin ki shiga gidan zaki fara juya uwar gida?" Munira ce ta ce, "Haba Nabila, ki dinga tausayin uwar gida mana." Dukansu dariya suka yi. Salma da Munira hostel suka wuce, ita kuma Nabila gidan da za a kai ta ta nufa. Bayan ta gama duba komai ta fito daga gidan. Gidan uwar gida ta nufa, wato Maimuna, da yake ba sa da nisa. Maimuna na zaune a falo tana ba ma yaronta abinci wanda bai wuce shekara 4 ba, wato Khalil. Knocking ta ji ana yi, cikin sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ana zuwa." Buɗe ƙofar falon ta yi, fuska da ta gani ya sa gaban ta yi mummunar faɗuwa. Da ƙyar ta daidaita nutsuwarta, ƙaƙalin murmushi ta yi ta sa a fuskarta, haɗe da cewa, "Baiwar Allah, shigo daga ciki." Shiga cikin falo ta yi, kanta a sama tana taunan cingam ƙas-ƙas, da alama matar nan bata san ni ce Nabila ba, amaryarta. A zuciyarta ta faɗa haka. Ita ma Maimuna shigowa ciki ta yi, hanyar kicin ta nufa tana faɗin, "Baiwar Allah, bari in kawo miki ruwa." Tana shiga kicin ta fashe da kuka, tana faɗin, "Ya Allah ka bani ikon cin jarabawan nan, ya Allah ka bani juriya da dauriya." Share hawayenta ta yi sannan ta cika tray ɗin da kayan fruits haɗe da drinks da snacks. A gaban Nabila ta aje tana faɗin, "Bismillah yar uwa." Harara Nabila ta watsa mata, "Baiwar Allah, sai dai kuma ban gane ki ba, daga ina kike?" Dariya mai sauti Nabila ta yi sannan ta ce, "Tun farkon shigowa ta abin da ke na ya kamata ki tambaya. Kin san mijinki zai aure kuwa?" Murmushi ɗauke a fuskar Maimuna ta amsa Nabila da cewa, "Eh, na san zai yi aure." Smiling Nabila ta yi kana ta ce, "Good. Wane mataki kika ɗauka ko kuma kike da shirin ɗauka akan maganar auren?" Haɗa fuskar Maimuna ta yi kana ta ce, "Wannan wace irin tambaya ce baiwar Allah? Ina ruwana da auren shi da har zan ɗauki mataki? Abin da Allah ya halatta mishi ne. Ai ni daɗi na ne ma idan ya yi auren, domin har yanzu ban tabbatar aure zai yi ba. Amma ina roƙon Allah ya sa ba lalata 'yar mutane zai yi ba kamar yadda ya saba lalata sauran." Kallon banza Nabila ta mata sannan ta ce, "Ban fahimci maganar ki ba. Daman lalata yake yi da yaran mutane?" Shiru Maimuna ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Na gaji da zigan mutane, na gaji da maganganun mutane akan auren da mijina zai yi. Ni kaɗai na san halin da nake ciki, gwara ya yi auren." Nuna yaron ta Khalil ta yi da yatsa sannan ta ce, "Kin ga wancan yaron? To ɗan shege ne. Mahaifiyar shi da Alhaji ba ƙaramin soyayya suka yi ba. ‘Yar gidan malamai ce, haka ya yaudare ta da kalaman zai aure ta, har kuɗin sadaki ya biya. Tun da ya samu abin da yake buƙata a gurinta, ya watsar da maganar auren. Bayan ta haihu, mahaifin yarinyar da kanshi ya kawo jaririn. A ran da ta haihu, abin tausayi, ko da Alhaji ya dawo sai ya ce ba shi ne mahaifin yaron ba. Sai da na sa shi a gaba muka je asibiti, aka yi DNA test, ana aka tabbatar mana da ɗan shi ne." "Ummi, Ummi!" Daga wani ɗaki yarinyar ta fito tana cewa, "Na'am mommy." Nuna yarinyar ta yi da yatsa, kana ta ce, "Je ki abinki." Mai da kallonta ta yi gurin Nabila sannan ta ce, "Kin ga Ummi, ita ma ba ‘yata ba ce, kamar yadda aka samu Khalil haka aka same ta. Sauran yaran guda biyu kuma yarana ne, Amir a waje muka same shi, Fatima kuma ita ce tsaftatacciyar ‘ya." Wani irin gumi ke karyo wa Nabila duk da sanyin AC da ke busawa a falo, amma gumi take yi. Tuni Maimuna ta ga tashin hankali kwance a fuskar Nabila. A A zuciyarta ta furta, da alama zan ci nasara a kanta. Maganar da Maimuna ta yi dawo da Nabila cikin hayyacinta. So don haka kada ki ba mu kanki wahala gurin bani shawara, babu abin da ya dame ni da auren da zai yi. Hasali ma tausayin yarinyar nake, dan na tabbatar tana ɗauke da ciki, idan ko ba ta da shi tana dab da ɗauka. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabon littafi da zarar mun ɗora. Ta Pretty Girl, na gode.